Ni sunana Suleiman Muhammad Sha'ani. Kaɗan daga cikin abin da ya faru da ni zan ɗan zaƙulo in faɗa don suna da yawa, don ina ga sun kai cikin tirela. Amma ba zan taɓa mantawa da wannan abin da ya faru da ni ba akan yarana guda biyu da Allah ya karɓi abinsa a lokaci guda, a rana guda. Bayan na farkon Allah ya mata rasuwa, Hafsat, mun tafi makabarta kaita da wanda zai rasu na biyu muka je tare, ina riƙe masa hannu. Mun je an rufe ta, ya tsaya a daidai kabarin da za a sa shi, ya tambaye ni ya ce, "Baba, nan ake rufe mutane yanzu Hafsat ne a nan?" Na ce, "Wallahi ita ce." Yi kuka, ni ma hankali na ya tashi. Muka tsuguna ni da shi muka yi mata addu'a. Da ƙyar muka taso daga makabartar, daga ni har shi, yana waigen kabarin 'yar uwarsa. Ni ma na riƙo sa ina kuka, hankali na a tashi. Baba, babu yadda za mu yi a rayuwa, wanda ya fi mu son su shi ya ɗauki abinsa. Kan hanyar mu ta dawowa yana ta mun tambayoyi irin na yara: "Baba, yanzu ba za mu sake ganin ta ba kenan? Wai ya ma mutuwa take?" Wannan abun ya rikita min rayuwana, zai wahala in manta wannan al'amari. Muna dawowa gida mun fara zama makoki, shi kuma ya shiga cikin gida. Kawai sai aka aiko ana son ganina a cikin gidan nan, in fa zo in bar abin da nake yi. Tunani na wani abu ne daban. Ina zuwa kawai sai na ga yana kwara ihu yana cewa, "Baba, kaina na ciwo," kuma alhali lafiyar salau. "Kanka na ciwo?" "Eh." To muna tunanin to bari likita ta zo ta duba ka. Kafin a ce wani abu kawai sai na ga yaro ya zauna ya kwanta ya miƙe ƙafa. Na ɗauka wasa ne, kawai sai na ga idonsa shi ma ya yi fari. Kafin ɗauki wani mataki kawai Allah ya canza al'amuransa. Muka ɗauko mota muka kama hanya tiryan tiryan. Wallahi an ɗauki ran ɗana a gabana. Haka ake mimmiƙar da shi, ina jin ana kakkarya ko ina nasa. Abin da yake min damuwa ko kuma yake tamun da hankali shine, wallahi yaron yana kallo na, ni mahaifinsa ba zan iya cetonsa ba. Irin, "Baba, kana kallo na, wani abin da ke faruwa da ni?" Wannan abin ya ɗaga mu hankali. Wallahi muna zuwa daidai asibiti, an kawo gadon da za a ɗauke shi, kawai sai na ga wata irin kallo. Da ya kalle ni, na kalle shi, kawai sai na ga wani ja dogon numfashi. Mai hali ya yi halinsa, lokaci ya yi, shi ma daga nan take an zara ransa. Na rasa me ke min daɗi a duniya. Rayuwa ta ta kunci. Al'umma suka tausaya min da suka samu labarin. Da na buga waya gida aka ce, "Yaya?" Na ce, "Shi ma Idris Khalifa Allah ya masa rasuwa yanzu." Anguwa ya ruɗe, gida aka ruɗe, ko ina aka ruɗe, in yaro ne wanda aka san shi sosai. Saboda haka gaskiya ba zan taɓa mantawa da wannan ba. Amma sai na tuno da Sayyidina Rasulullahi, wato Annabi Muhammadu, ya gaya mana cewa in yaran mu ƙanana suka rasu za mu shiga damuwa tabbas, amma kuma masu cetonmu ne ranar tashin alkiyama. Don wannan yaro turbasa bai da wani abin da in ba ambatan Annabi Muhammadu ba. To sai na tunanin cewa mai shi ya ɗauki abinsa ya fi masa.
Ni a raina ina tsoron Allah, ni dai ba zan ci amana ba.
Dama mu shimfiɗa zalunci ba kan mu ai aka fara ba.
Ni a raina ina tsoron Allah, ni dai ba zan ci amana ba.
Dama mu shimfiɗa zalunci ba kan mu ai aka fara ba.
Bismillah jalla gwani sarki, rabana ka yalwata harshe na, babu ma halukin da ka siffar ka ce ka yi amanna, har ka bani mulkin al'umma, ka hane ni shuka irin barna. Na buga da Sa ba zan yi baɗala ba.
Ka ji ɗan gwana mai imani, baka kai mu tsoron Allah ba. Matuƙar ku za ka yi adalci, samsam ba za fa mu shirya ba. Mun yi jam'iyyar mu ta zalunci, ba za ka zo da shirya ba. Ni mataimakin ka maha'inci, bibiyar ka ma ba za na yi ba. In kwa ka matsa sai kai wa'azi a mulki, ba za fa ka ɗore ba.
Ni a raina ina tsoron Allah, ni dai ba zan ci amana ba.
Dama mu shimfiɗa zalunci, ba kan mu ai aka fara ba.
Mulkin ƙasa na hannuna yau sai abin da na tsantsara. Rage population na ƙasata da na so na shirya tun bara. Rayukan mutane zani ta sa a ji ana kisan su kamar fara. Dukiyar ƙasa na hannuna da kaɗan kaɗan zan ke zara. Sai dai idan na tuno Allah sarki ba za fa ya kyalan ba.
Ka tsaya ka ji ni, da kyar fa na sha, ya fi ai da kyar aka kama ni. In ka duba wannan zamani, kowa buƙata tarmoni. Mun kashe kuɗi a gurin kamfen, mun ci bashika ne maka nuni. Dama ka yarda mu sha shagali, talakan ka ba su da amfani. Kyale su ko da za su mutu, ba mu muke da asara ba.
Ni a raina ina tsoron Allah, ni dai ba zan ci amana ba.
Dama mu shimfiɗa zalunci, ba kan mu ai aka fara ba.
Sake zantukan kami zane, sannan ka gyara kalaminka. Horar da su da wuya da muke, ai baya sa su biyayyarka. Juyo mu duba mutuncinsu, domin haƙinsu yana kanka. Mu riƙe gaskiya mu wadata tsaro, adalci miyo kafin sauka. Yin hakan kaɗai zai ceci ƙasar mu, kai da talaka ba wata gaba.
Har yanzu kai baka gane ba, talakan ƙasar ga ka ƙyale su. Shugaban da ke musu adalci shi ya zama abin zagi gunsu. Kayi adalcin mato kaka, kallon ka suke wani sususu. Tsakanin su ma ba su ƙyale ba, burin su kullum kisan kansu. Kai ma da tallaka zai ganka a face to face, ba za fa ya ƙyale ba.
Ni a raina ina tsoron Allah, ni dai ba zan ci amana ba.
Dama mu shimfiɗa zalunci, ba kan mu ai aka fara ba.
Ka tina fa ko zaɓen da kai ba mu suka yi wa ƙuri'a ba. Murɗiyan mu ce ta yi tasiri, muka murƙushe sa kan zamba. Sai gashi duk yau na damu, da na sani ma da ban ba. Mulki amanar sa na karɓa, ya ba za mu yi adalci ba. Arzikin ƙasar mu ma'alkinta, ko mun sauka ba mu yi asara ba.
Na lura ka cika taurin kai, ba kai kaɗai ke mulkin ba. Ni mataimakin ka ina a ciki, ra'ayinka kuwa ba bizan ba. Majalisa da dukkan gwamnoni har sarakuna ba su yarje ba. Yanda constitution ya tsara, bibiyarsa san ba zami ba. Sai ka bi mu ko mu sauke ka, dan ba za ka samu supporters ba.
Ni a raina ina tsoron Allah, ni dai ba zan ci amana ba.
Dama mu shimfiɗa zalunci, ba kan mu ai aka fara ba.
Ku yi haƙuri talakawa na, wallahi ba zan canza ba. Burinsu dai a yi zalunci, ra'ayinsu ni ba bizan ba. Dan ni ina tsoron Allah, sarkin da ya yi hannun zamba. Idan an matsa na yi zalunci, mulkin gabai zama tilas ba. In bar shi za ya fi alkhairi don bun faɗar Allah rabba.
Sa handama tilas fa miyo arzikin ƙasar mu mu sacewa, sai mu tara damman biliyoyi mu ginin gidanmu na burgewa, sai mu sha giyar mu mu sha taba, mata na banza kyawawa, sai mu shimfiɗo almundahana, ilimin ƙasar mu mu tauyewa. Dan in talaka ya san ilimi, ba za mu samu sukuni ba.
Ni a raina ina tsoron Allah, ni dai ba zan ci amana ba.
Dama mu shimfiɗa zalunci, ba kan mu ai aka fara ba.
Ni a raina ina tsoron Allah, ni dai ba zan Ci amana ba.
Dama mu shimfiɗa zalunci ba kan mu ai aka fara ba.